نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Asabar, 7 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, a fadar salatu wa taslim, wacce ta yi daidai da ranar ƙarshe a wannan shekara ta 2022 a miladiya. Ma'ana yau muna 31 kenan ga watan Disamba, wacce take wannan shekara mai karewa ta 2022, wanda nan da ɗan anjima kaɗan za a shiga sabuwar shekara, wadda muke roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu albarkar da shekarar za ta kasance a ciki da dukkanin alkhairai. Abubuwa wanda muka yi na laifuka da kusakurai a wannan shekara mai karewa, Allah ya yafe mana. Abubuwan da muka aikata na kirki na alkhairi, Allah ya daɗa ninninka mana lada. Waɗanda muka rasa a wannan shekara ta miladiya mai karewa, Allah ya jaddada musu rahama, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dan uwa mai kallo na a duk inda kake a shafuka daban-daban na fasahar sadarwa ta zamani, da kuma wanda muryoyi za su kai musu a nan gaba ta hanyoyin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda suke tarawa akan shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya, wacce take ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sani Shehu Mai Hula da kuma sadatu namu gaba ɗaya. Muna wannan unguwa, unguwar Bacirawa, kwanan Madugu, a wannan makaranta mai suna Madarasatu Ansar, Madarasatu Anwar Nurul Absar, Madarasatu Nurul Absari Al-Islamiyya, wato makarantar hasken maganai. A Shehu Ibrahim ya littafi Nurul Basar, wato hasken gani. To ita wannan makarantar sunanta Madarasatu Nuril Absari, wato madarasatu mubtada ne marfu'i, nuri zai zama mudaf ilayhi majruri, al absari zai zama wato mudafun ne na mudafun, wato makarantar wato hasken gannai wadda take islamiyya, wadda ɗazu mun zo ta an yi saukar ɗalibai maza da mata waɗanda suka samu karanta Alƙur'ani da sauke shi, babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah. Kamar yadda Imam Nawawi yake cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine al-mukarramu bil Qur'an al-aziz al-mu'jiza al-mustamirra ala taqud sinin. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Annabi Muhammadu abin girmamawa da Alqur'ani mabuwayin littafi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙalubalanci halitta, ya ƙalubalanci Larabawa masu fasaha da hazaƙa da zalaƙa wanda suke ji da abayatai. Balarabe ya tsaya a kasuwar Ukaza ko Zilmi ko Mijaz ko Zilmi Janna, ya yi baiti 1000, ya kallo wata kabila ya ce idan da wanda ya isa ya zo ya gaya mu waɗannan baitoci. Wani ɗan ƙabila ya tashi ya haddace take saboda ƙarfin fasahar Larabawa. Balarabe mutum ne wanda fasaha da ta zalaka da harshe a duniya babu irin Balarabe. A duk yaren duniya babu irin yaren Larabci.
Duk wani yare idan zai gaya ma biyu, sai ya lissafa ma guda biyu. Idan ya ce yaro ya zo, ɗaya yake nufi. Idan ya ce yara sun zo, in Bahaushe ne, to idan guda biyu ne sai ya ce yara biyu. Sannan in uku ne sai ya ce yara. In Bature ne, in ɗaya ne ca zai boy, in biyu ne two boys zai ce, sai ya lissafa. Amma Balarabe ne zai ce ja'a waladun, ja'a waladani, ja'a auladu. Sai ya gaya ma biyu. Nunin ɗin nan ta tasniya, a nunin ta tasniya wacce da Balarabe ya faɗe ta, za ka gane ga abin da shi Balarabe yake nufi. To a irin wannan lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan mu'jiza, ya kalubalanci Larabawa, ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ba su iya kawowa ba kuwa. To wannan mu'jiza aka yi bikin ta ɗazu, aka yi hidima a cikin Alƙur'ani, kuma na zo kamar yadda ne alƙawari zan sake dawowa. To Allah ya bani iko na dawo a bisa gayyatar Ashek Malam Muhammadu Ma'in. Wato Ma'in ana nufin kogi mai faɗi, Bahar Ma'in, wato kogi mai faɗi. Ko mu'in ne an yi mimun, wato an sa masa zamma, mu'inun mai taimako. To duka dai sunan manzon Allah ne. Mu'inun mai taimako ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'inun baharun ne la sa'ira lahu sallallahu alaihi wasallam. To wannan wato haski Sheikh Muhammad al-Ma'in, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala shi haɗa mu da shi, amma birge ne yadda muke shiga da fita garuruwa, jihohi, unguwa unguwa, harkar midiya, harkar abubuwa. Wallahi sai wani hali da ya riga ya sai ni ba na zaɓar gurin maulidi in zan je, sai dai in sun yi yawa waɗanda suka fara kawowa su zan je. Amma abin da Malam Ma'in ya burge ni, an je wani maulidi a wani gari, ba zan faɗi garin ba saboda harka ce ta midiya, mu ɗan midiya ne, tun daga rediyo, talabijin da sauran social media. Ba ma faɗa sunan gari idan akwai su'ul adabi da aka yi a garin, saboda ɗan garin in ya ji sai ya ji bai ji daɗi ba. Wani gari muka je ana yin maulidi, to sai aka gabatar da Sheikh Malam Ma'in. Allah ya san ban san shi ba a lokacin, ban san shi ba, amma shi yana ta bibiya ta shafuffuka na, ni ban san shi ba, ashe shi ya san. Saboda haka da aka gabatar da shi zai yi jawabi a lamarin manzon Allah, sai ya ji hayaniya da hauragiya ta yi yawa. Kuma dama ni yana daga cikin al'ada ta, in ka gayyace ni nesa ko kusa, sadaki na ƙwaya ɗaya ne tal, kawai kai shiru, shikenan ka biya ni. To sai Malam Ma'in yake cewa shi a cikin irin wannan hayaniya da hauragiya da ake a gurin wannan maulidi, sai ce wallahi ba zai iya cewa komai ba saboda ganin girman manzon Allah. To an sai shi to wannan ko ya gani a gurin ne, wai wannan to ya aka ne da ya ce ya haƙura. To daga shi sai ni, wanda ya gayyato shi ya zo nan amma ya tafi. Sai na ce ba ni lambar wannan bawan Allah, ina ƙaunarsa dan zatin Allah. Na karɓi lambarsa. To kuma da na masa magana sai ya ce to ai dama muna haɗu. To da wannan sauka ta zo da wannan maulidi, ya gaya min, ya ce suna gabatar da sauka a irin wannan rana da kuma maulidi da daddare, ko zan samu damar zuwa? Ya ce in Allah ya yarda zan zo, ko in zo duka ko in zo ɗaya, ko dai in zo sauka in ƙyale zuwa maulidin, ko in zo maulidin da daddare in ƙyale zuwa sauka, ko kuma in zo duka gaba ɗaya, ko kuma in ba samu dama ba da haƙura gaba ɗaya. Sai ce in Allah da duk ma za ka zo gaba ɗaya ɗin. To da yake bahari ne, addu'arsa ta karɓu, na zo sauka har na ja hankali akan iyayen yara, wanda da yawa waɗanda mun tukura wannan karatu cikin duniya gaba ɗaya. Wasu sun ji daɗin wannan kira ga aka ga iyayen yara da ma dukkanin al'umma, musamman a Islamiyya, irin yadda ake taimakawa, ba a yajin aiki. In ka duba jami'o'i sun daɗe da yajin aiki, amma makarantunmu na Islamiyya da makarantunmu na allo babu nan da za ka ji an ce ana yajin aiki, saboda dan zatin Allah ake. To yana da kyau masu akwai, kamar yadda suke biya wa 'ya'yansu kuɗin school fees da abubuwa da yawa masu tsada, mutum wani ma banki za a tura ka ka biya. To saboda haka yana da kyau a kula da irin waɗannan makarantu.
Na Islamiyya da makarantu na Alƙur'ani, ba mu da wani gata sai su. Dan da yawa a yanzu in aka keke da keke, waɗanda aka gama karatun zamanin ma, wani ya daɗe da samun qualification ɗinsa kala-kala, mataki daban-daban, amma bai samu damar aiki ba. Kuma kwanan yana nan a ajiye, kuma aikin ma wahala yake yi, albashin kuma ma baya isa. Kowa ya sani mu ɗan albashi ne, ni ma'aikaci ne, wato SSO ne a wata ƙaramar hukuma, masu duba wato malamai da hidimastoci. Amma duk wanda ya sani a cikin shekarun nan 7 ko 8 ko 10 alal akalli, abin da ake biya na albashi a yanzu, kamata ya ce duk wani ma'aikacin gwamnati ana ba shi wato ninki takwas ɗin abin da ake ba shi a shekara 10 ta wuce. To ashe kaga ashe kenan karatun boko ana yin sa saboda wayewa, saboda rayuwa, kuma za a iya neman Allah a cikin wannan. Kowane abu ana iya neman Allah a ciki, amma dai mafi majoritin waɗanda suke karatun zamani suna yi ne ko dan an samu aiki, ko da da kamfani ne a waye mutum ya kafa, ko mutum ya samu aikin gwamnati. To za a duba cewar makarantunmu na Islamiyya su fa duk abin da ake basu bai taka kara ya karya ba. Lalle wannan kira ne, ƙalubale ne ga al'ummar manzon Allah, su dage in suna da abin da za su taimaki Islamiyya, makarantun Alkur'ani, wajen ginin naka, wajen ba da fili, wajen ginawa, wajen kama zo ka ɗauki nauyin su malaman da suke koyarwa ɗin, ko da ba wai full salary za a yi ba, a ce ana yi musu wani abu, ba sai an yi taro an yi roƙo ba. Da yawa wani abu yana sawa malaman Islamiyya idan sai ka sun buga sun buga, wasu ma sai su saukar zula ko da ba su saukan ba, saboda a cimma wata manufa, duk dai a wuce nan wajen wala tujassusu. To saboda haka irin wannan, kafin su irin wannan, kamata ya masu kuɗin mu mazaje da mata, ba wai sai kana da ɗa a cikin makaranta ba. Na yi wannan kiran ɗazu, ina maimaitawa ne saboda duniya ce take dubu daga nesa da kuma kusa. Saboda haka yana da kyau mu kula cikin tallafawa wannan mu'jiza ta manzon Allah da kuma hadisan manzon Allah da fannoni na addini. Kuma da yawa ma a cikin makarantu na Islamiyya za ka samu ana koyar da yake wasu wato fanninnika ne waɗanda su ma na rayuwa ɗin ne. Wannan ne shine wato dajiya. Na ce masu kallon mu a shafin Shura TV, masu Facebook kenan, muna maraba da ku. Akwai waɗanda suke tarawa a shafin M Aminu Mai Diwani TV, masu Facebook kenan, ko kuma Faila TV mai Faila, nan ma kai sace za ka samu karatukan da ake yi, ko kuma Ruhul Adab TV, shi ma dai a Facebook za ka samu waɗannan karance-karance, ko Sahibul Faida TV a Facebook, shi ma za ka samu wannan ainihin majalisi da ake. Ko kuma idan kana mu'amala da manhaja ta YouTube, idan ka rubuta Amina A Faira, za ka samu duk karatuka akan wato shafi na ainihin YouTube Amina A Faira, ko kuma Awwal D Diwani, shi ma a YouTube duk za a samu wannan ainihin jilsoshi da ake yi. Ko kuma idan ta murya kake so, ta audios da ake ɗauka, idan kai sallama a WhatsApp a kan lambar waya 070 36 23 27 21. Wannan lambar kai sallama a kanta, sai a turo ma awoyi haka kamar awa 500 haka, ka je ka ci gaba da ji. Don wala Allah ma za ka yi samun awa 550 haka. In ka gama ji sai ka sake magana, ko ma baka sake magana ba, inda ina da lambar kan an gama za ka ga abubuwan da zai faru insha Allah. Ya kaci ka ji kuskure, muna karɓar gyara, muna karɓar shawara, ko mu ba ka shawara. Alhamdulillah, yan uwa, a mun zo sauka kamar da na faɗa, yanzu za mu shiga cikin kuma maulidi. Dan dama abin da na riƙe nace za mu zo kuma wato maulidi na wanda aka baiwa Alƙur'ani ɗin. Idan mun tattauna iya cikin Alƙur'ani, duk a cikin maulidi ne, saboda mu'jizar manzon Allah ne. Ta wannan fili da muke gabatarwa na kyakkyawan abin koyi, na za akwai dagacin wannan guri, sai ake gabatar da ni, muke gaisawa, sai shi malamai da yake cewa wannan wane wane kenan mai diwani ya ce ta ko jiya na ji program ɗinsa a rediyo ai. Ya ce ƙwarai da gaske ni ne to ɗazun nan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku cikin halin manzon Allah.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam turo mana aka yi dan mu kwaikwayo da manzon Allah. In dai wannan abin bai zama personality na manzon Allah, akwai abin da yake khalisatan li rasulillahi, to wannan baka da hazzi a ciki. Kamar me ba? Kamar mata tara. Kamar me ba? Kamar mace ta zo ta ce da manzon Allah, ya rasulullahi, na baka kaina. In dai mace ta zo ta ce da manzon Allah, na baka kaina, in annabi yana so, ji Allah, wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, mace mumina in ta zo ta ce da manzon Allah, ya rasulullahi, ni ɗin nan na baka kaina. Sai Allah ya ce in arada nabi, in annabi yana so. Allah ba zai wa annabi auren dole ba. In arada nabi, in annabin nan yana so, ay yastankiha, in yana so ya aure ta, amma khalisatan laka min dunil mu'minin. Ya rasulullahi, wannan naka ne kai kadai. Matan naka ma, ya rasulullahi, wanda ka aure su nan, bari mu buga musu stamfin da babu mata irin waɗannan. Yana Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ya ku matan annabi Muhammadu, ba irin mata kuke ba, kun ku kowa a cikin matan duniya. Wadda ta fi ku guda ɗaya ce, ita ce sai da Fatima, ita kuma jinin annabin ce, ɗaukar manzon Allah ce. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Haka zaka ji Allah yana kiran mata ya manzon Allah, ba ɗaya sai da mata ba. To saboda me? Saboda mata yan na annabi ne, ta aka yi ma na annabi ne. Shi za ta abin da ya danganci manzon Allah, to wannan abin na daban ne. Mu ma darajar da muka samu da Allah ya yabe mu, yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu na daban ne, amma saboda darajar jagora Annabi Muhammad. Ce bara yana walimla wa izzul abdi izzul maliki. Me zai sa kuma zan samu tinƙaho da ɗaukaka ba, ba zan samu daraja ba? Wa izzul abdi, ai ɗaukakar bawa, izzu maliki, sai a duba ubangidansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce makalla. Ita kuma wannan halayya ta manzan Allah da Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, wa innaka la ala khuluqin azim ɗin nan, kana kan ɗabi'a mai girma, ba wai sai da ya shekara 40 ba, ala gafarta mala. A'a, ai tun Annabi sallallahu alaihi wasallam za a baka labari tun magana yana ciki. تطور في الأدوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا، وتطور في الأدوار إذ كان وحده وتنكر عن عين البصير المقيس. Zaka ji idan aka ga za ce ya sha nonon dama na sai da Amina, ya sha nonon dama na sai da Soyewa, ya sha nonon dama na sai da Baraka, ya sha nonon dama na Kaulatu bintin Munzir, ya sha nonon dama na Fatim na sai da Halimatu Sadiya. Haka dai za ka ga dama ce take kayatar da manzon Allah. Sai gashi bayan ya ce kara 40 din ya fara hadisai, sai ga hadisi Imam Bukhari da hadisa Imam Muslim, sai da Aisha tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yujibuhu tayammunu fi tanawulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Rasulullah komai da mace mutum yana ifulu, manzon Allah da mace take kayatar da shi. To shi wato darasi a gurin maulidi magana ake akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurin maulidi ne zaka ji magana haihuwarsa, zaka ji maganar rainansa, zaka ji maganar lokacin da ya je Bani Sa'ad, mutanen Bani Sa'ad. Duk da dai dama Allah ya zaba manzon Allah kabilar da za su rene shi, sunan su Bani Sa'ad. Ma ma'ana Sa'ad? Arziki kenan, wai ƴaƴan arziki. Kaji ƴaƴan arziki ne suka sha da manzon Allah, saboda Allah ya ƙara sunan tun a azal, ba za a samu suna aka san haka inda za a rena annabi ba. Sunan kabilar Bani Sa'ad, Sa'adu arziki kenan. Wace ce a cikin Bani Sa'adu kuma ta shayar da manzon Allah? Sai a ce sunanta mai haƙuri, ba mai fushi ba, Halima. Halima mai haƙuri ta shayar da wanda ya fi kowa haƙuri, shine manzon Allah.
Halima kenan, ‘yar Bani Sa'ad, wato as-Sa'adiyya, lalle ta asirta kuma gashi mun san sunanta. Haka za ka ji wurin maulidi ana karantar da mu fataucin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yana ɗan shekara 9 ko yana ɗan shekara 12, shi da su Abi Talib, har Rahibul Bahira ya ga manzon Allah, ya gano manzon Allah ne, saboda ahlul kitabi ne, ya karanta shekarar da za a yi wannan fatauci da manzon Allah, ya karanta gajimare ne manzon Allah inuwa. Allahumma salli ala man kana tuzillu gamamatu. Haka mai dalalin khairati ya ce, Allah kai salati ga wanda algamamatu gajimare yake masa inuwa, Rasulullahi kenan. Allahumma salli ala man sallama alayhi al-ashjaru. Allah kai salati ga wanda bishiyoyi suke cewa assalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma salli ala man sallama alayhi al-ahjaru. Allah kai salati ga wanda duwatsu suke sallama da shi. To manzon Allah kenan. Rahibul Bahira ya kafa, ya tsare, ya san sai an wuce da manzon Allah a daidai wannan lokaci. Yana zaune ya sa babbar hanya, kamar wannan hanya doguwa da ta taho daga ainihin cikin gari, ta tafi Katsina, ta tafi Daura, ta tafi Nijar. To haka a Rahibul Bahira ya zo tsaya a babbar hanya can, sai ga sa Abi Talib karam ga su, to sai ga gajimare ne musu inuwa. Sai ya zo ya kafa ya tsare, sai ya zo ya riƙa hannun manzon Allah, sai ya ce, wannan ɗan wane ne a ciki? Sai Abi Talib ya ce ɗana ne. Sai Rahibul Bahira ya ce, kai ka haife shi? Ko ya ce a ɗan ɗan uwana ne. Ya ce to ko da na ji wannan shine annabin ƙarshen zamani. Sannan annabi yana da shekara 9. Ya ce ka koma da shi, saboda Yahudawa sun san siffarsa, saboda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su ilimin littafi, su da Yahudawa, sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Kai Abdullahi ɗan Salam wani farfesa ne a cikin Yahudawa, ya san Attaura matuƙar sani. Ya ce kai ni wallahi na san Annabi Muhammadu fiye da yadda na san ‘ya'yana, domin ɗana wala Allah matata in ji shi za ta iya zuwa ta yi almandana, ta zo ta yi min coge, ta jefa min ɗan lalata cikin gida, amma siffar annabi babu canji. Yanda Allah ya faɗe shi a Taura, ya faɗe shi a Injila, ya faɗe shi a Zabura, ya faɗe shi a cikin dukkan littattafai, to annabi haka zai zo babu canji. Haka Allah ya faɗa: Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati. Ya Allah kaji dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka shi Rahibul Bahira shi a dawo da manzon Allah, haka aka dawo da manzon Allah. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kuma annabi yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kiwon tumakai, yayi kiwon awakai manzon Allah, amma ya ce babu wani annabi sai annabi yayi kiwon tumakai. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, kai ma kai kiwon tumakai? A cikin hadisin Imam Bukhari kenan. Sai manzon Allah ya ce na yi kiwon tumakai mana, kuntu ara'a hali ahli Makka da qara'ika, na kasance ina yin kiwon tumakai ga mutanen Makka, suna dan bani yan kwabbai ko yan salallika ko yan kwandaloli. To annabi ya yi nan. To yana daga cikin halayyar manzon Allah, tun da lokacin ba na ba ne ne kadai, annabi ya taso mai gaskiya. A irin wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso sunansa mai gaskiya, shine as-sadiq, suna na fa'ili kenan, shine almasduqu, suna na maf'uli kenan, shine siduku, suna na masdari. Shi manzon Allah duk ya ci tudu uku: masdarin siduku ne, fa'ili ne as-sadiqu, maf'uli ne almasduqu. Kamar yadda hadisi na Dawud da Aka Masu yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idun, har dai zuwa ƙarshen hadisi ɗin nan. To annabi as-sadiqu ne al-masduq, kuma.
Shi ne Muhammadu Amin, mai gaskiya. Idan ka duba cikin suratul Shu'ara, kowane annabi manzo sai ka ji na inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kowane annabi matsayin sa ya ce shi annabi ne, ma'aiki mai gaskiya, amma shi manzon Allah, wal haqqu ma shahida bil a'da'u. Ita gaskiya waɗanda makiyinka da kansa ya ce kai wane ne, to shi manzon Allah, Larabawa Qurayshawa duk da a sai da suka zo kuma kalauhu wa azauhu utuwan falam yazal fi rizqin walinin murshidan kullu mu'mini, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake waƙe mana annabi. Na ga nan gidan shehu ne, tun na ga hotunan Shehu Ibrahim ina ga a gaban babana ne, shi yasa yau ba ina gaban babana ne yau. Saboda haka waɗannan Larabawa na Qurayshawa suka sa manzon Allah Muhammadul Amin. Kullum ina yin ta'arifi akan wannan suna na Muhammadul Amin, saboda Allah ya zaɓi komai, hatta sunan mahaifiyar manzon Allah irin sunan aka zaɓa mata tun azal, Aminatun. Kaji amintacciya ce, saboda za ta haifi amintacce, sai aka zaɓi sunan ya zama kai. Allah da hikima yake. Allah azal ne, Allah abadi. Sai zaɓi Aminatun, kamar ka ce Aminatun waladat aminan fi baladin aminin wa huwa sahibu Jibril al-mulaqab bil amini. Sai da aka haɗa guda uku. Ita Amina ta haifi Muhammad al-Amin a wani gari da Allah ya kalli garin. Ka san za a zo zamanin da Bature zai zo da wata wayewa, wai ana ganin wai Bature ya waye. Ana gaba ta mana tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi, tun kafin a samu wani tantame mai airport a sa masa suna mala aye. In dai a kallo ta airport ne a sa sunan wane, ko a samu wani tantame man asibiti a sa masa sunan wane da ya yi hidima a ƙasa ko ya yi hidima a jiha, ko a samu wani titi a sa masa sunan wane don kar a manta da wane. To Allah da ya yi Makka sai ce sunanta Aminu, sunan malala ne da ita. Watin wa zaitun wa tur sinin, sai Allah ya ce wa hadhal baladil amin. Haka sunan manzo Allah ita maka sunan manzo Allah da ita, wa hadhal baladil amin. Haka shi ma Jibrilu aka sa masa muta'in thumma amin, sai aka sa masa Muhammad al-Amin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso da amana. Wannan amana ta sayyidul wujudi ita ake so mu kwaikwaya, mu ɗabbaka gwargwadon abin da zai yiwu gare mu, iya ƙarfinmu a lamarin amana, wadda a ƙarshen zamani amana tana da wahala. To kai a matsayinka na masoyin manzan Allah, ke a matsayinki na masoyiyar manzan Allah, me kake ƙoƙarin ɗabbaƙawa? Kai masoyin manzan Allah ne, shine amana ne, sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Muhammadu Amin. Wannan amana fa sai da Khadija ta ji labari, da yake mai kuɗi ce, bayan ta gama aure da Abu Hala, Abu Jahal yana da kuɗi, yana jin girma da matsayi, ya fito ya zaurata sai da Khadija ta ce bai mata ba. Ta kalle shi sama da ƙasa, sai masa kallon hadarin kaki, ta ce ba kai mun ba. Akwai wani basarake mai kuɗin gaske wanda Allah ma sai da ya ambace shi mai kuɗi a Qur'ani. Muluniya ne, amma ya zo ya zaurta sai da Khadija. Shi ne Walidu ɗan Mugira ba. Ya zo ya ce yana son ya auri sai da Khadija, ta ce haba yaro, na fi ƙarfinka. Amma sai ga shi ta zo ta nemi alfarmar Annabi ya aure ta in ta yi mas. To shi kaga Walidu ɗan Mugira shi sai ya ta gaba da manzon Allah. Mu mun tabbata Annabi ƙasashe da Annabi ya kasa shi, sai ya ɗau gaba da manzon Allah, bai imani ba. Allah yana cewa wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin azim utillin ba'da zalika zanim. Sai Allah ce an kana zamalin, wai dan yana da kuɗi ne? To dan yana da kuɗi Annabi ya kasa shi, kuma babu yanda zai, kuma yaƙin Badar aka yi raga-raga da shi. Wato walaqad nasarakum Allahu bi Badr wa antum adilla. Haka shi ma Abu Jahal shi ma ya fito zuwa sai da Khadija, tace bai mata ba, amma ta nemi Annabi ya aure ta lokacin yana ɗan shekara 25, saboda ta ji gaskiyar manzon Allah. Har ta haɗa manzon Allah da wani yaro a cikin dukiyarta wanda ake kiransa Maisara. Kaji fa Maisara, abin da ake kira Maisara fa waca waca. Kaji wai abokin tafiyar manzon Allah mutunci ma shi sunan zama waca waca, wato walwala kenan.
Abinda Maisara ta masara ke kuma Allah ya ambaci sunan Maisara ɗin, ko da dai ba sunan asalin Maisara ɗin ba. Wai idan ka bai wani talaka bashin kuɗi na 100,000, na miliyan 1, miliyan 10, miliyan 100, kasuwa ta kakare, bai samu damar biya ba, da Allah kaka kai shi kotu, kaka kai shi gidan fursuna. Bayan ka da ruku saratin mana zaratin ila mai sarka. Idan malam ya haɗu da kinko, ya haɗu da talauci, ba shi ba, wato to kaɗan saurara masa ya zo abokin tafiyar manzon Allah. Ba na zaratin ila mai sara. To kaji ba Allah a yake tafiyar da lamarinsa. To wannan kasuwanci da aka tafi da Maisara da manzon Allah, an samu ribar da ba a taɓa samu. Wannan ce ta sai da aka riƙe ta ce, kai, ya kamata in zama matar wannan masoyin Allah. Kuma dama haka Allah ya shirya. Allah ya zaɓi sai da Khadija ta zama matar manzon Allah. A lokacin tana yi shekara 40, shi kuma yana da shekara 25. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wata ka'ida tsakanin auren mace da namiji. Idan budurwa da saurayi suka yi aure, aure ne na I like you, I love you, waye waye, soyayya, na mace a keken mace a ni, ɗauki gatarin sanki ki kaftara mini, ɗauki allurar sanki zuzzuɗa mini, a nan aka ba na iya bacci sai na ganki waje ana bayyana kuma mawaddatan. Wato mawaddatan ce take aiki, amma idan ta riga ta tsufa, to shi bola Allah zai sake auro wata ne, ita kuma wacce ta zama dattijuwa. To a nan fa sai dai rahama, sai dai a tausaya mata ta ci arzikin ƴaƴanta saboda ta shekaru da yawa. To shi annabi saboda sunan nan nasa nan nabiyur rahmati, Allahumma salli ala nabiyir rahmati, Allahumma salli ala shafi'il ummati, Allahumma salli ala kashifil gummati, Allahumma salli ala mujlil zulmati, Allahumma salli ala mulin ni'mati. To nabiyur rahmati nan fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Sai ya fara da rahama, ba da mawadda din annabi ya fara ba, saboda shi sunansa zai dan baka. Sai ya aure shekara 40, tunda Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan, to ba da mawadda aka fara ba, da rahama aka fara, saboda shi rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aka yi wannan aure, aka zo za a yi wannan aure, su Abi Talib suka zo a wurin sa, ainihin wato koyi ne mahaifin sai da aka riƙe kenan. Abi Talib ya yi huduba, ya yi huduba, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya ajiye mu, mu ne waɗanda muke kariya ga haramin Allah, muke ciyar da alhazai, muke shayar da alhazai. Amma bayan haka, hakika Muhammad dan Abdullahi ya zo neman abar karamcin ku, ita ce Khadija bintu Khuwailid. Ko da dai ba shi da kuɗi da yawa, amma in an ƙona shi da halittar duniya ya fi ƙarfinta, amma ba shi da kuɗi da yawa da dukiya, domin dukiya inuwa ce mai gushewa. Haka Abu Talib ya faɗa a cikin hudubar auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi irin wannan kirari ga Allah, ya ce a ba shi da kuɗi, amma darajar annabi ta kowace daraja. Kuma haka yake, Allah ya ce alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agana fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Rasulullahi aka yi wannan aure. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sayyida Khadija lokacin da ya kai wajen ya kai a lokacin da ya kai shekara 40 kafin auren sayyida Khadija, akwai wani fada da Larabawa suke yi, amma sun yi sulhu yana ɗan shekara 20. Manzo Allah ya ce to wannan sulhu da ni aka yi sulhu, kuma wannan sulhu ina sa sa. To annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi wannan aure ya shiga halwa lokacin da wahayi ya kusan zuwan masa, saboda magana ce a gurguje ta tarihin manzon Allah. Lokacin da yana garu Hira'in, yana zuwa ya ɗebi abin halwa ya je sati ɗaya, sati biyu, ya tafi can garu Hira'in. Yana nan ne ya kai shekara 39 da wata 6. Amma me bai da a tarihi wala Allah zai ce ai na tsallake irin su jaddada ginin Ka'aba da sauransu. Haka yake, annabi ya kawo mana wata iriyar diplomasiya, ya kawo mana dimokuraɗiyya manzon Allah. Domin idan za mu zo maganar diplomasiya, ya je Ɗa'ifa don ya samu kariya ta diplomasiya. A wajen dimokuraɗiyya kuwa, annabi da ya kawo mana mulkin kama kama, ma'ana kamo nan kamo nan. Annabi ne ya zo da wannan a lokacin da aka jaddada ginin Ka'aba yana ɗan shekara 35.
Duk wani mulki da za ga an kwaikwaya cewa akwai majalisar wakilai, akwai majalisar dokoki na waye, Annabi ne ya kawo, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka jaddada ginin Ka'aba, Larabawa suna so su yi rigima, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce sun wakilta Muhammadu Amin. Duk yana kallowa suka ce radina bi Muhammadu Amin. Annabi bai ce shi kaɗai zai yi ba, sun faɗa barkwansa, ya ce ina kabila kaza, wane ya riko nan, ina kabila kaza, wane ya riko nan, wato suka zo suka zura, Annabi ya warware masu alas. To Annabi ya zo mana da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da irin wannan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ainihin lokacin da ya koma kogon Hira, yana cikin kogon Hira yana ibada, sai mala'ika Jibril ya zo masa, kamar yadda Maulana Musa Ibrahim yake cewa bi gari Hira'in qad atadhu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. A kogon Hira risala ta zo manzon Allah, yana itikafi, yana dukufa. Daga nan sai makyarkyata ta kama shi. Don da malaka Jibril ya zo ya kama shi, bayan ya yi wata 6 yana nuna masa yadda zai shirya da mutane a cikin mafarki. Yana cika shekara 40 aka saukar masa da wannan Alƙur'ani, aka saukar masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sai na Rasulullah yana jin dari ya to gurin sai da Khadija, saboda a nuna mana girman matsayin mata a cikin addinin Musulunci, babu inda yake. Saboda haka ita sai da Khadija a cikin mata ita ce farkon imani. A cikin maza kuwa bayan manzon Allah sai na Abubakar ne farkon imani. Dan so da yawa nan muna yin ɗan ta'adili cewa idan aka ce waye farkon imani, sai a ce sai na Abubakar. A'a, farkon imani manzon Allah, farkon imani manzon Allah, tunda Allah ta yi amanar rasul bai wa ya amanar rasul ko manzon nan ya yi imani. Shi ba Annabi Muhammad al'amarin imani, shi kansa Annabi Muhammad ya yi imani da Annabi Muhammad. Shi Annabi Muhammad ya yi imani da Annabi Muhammad. Ba ƙwarai da gaskiya ga Allah. Ai da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Ya ku da kuka imani ku salati ga Annabi. To shi ma Annabi Muhammad ya sai ba ta yake Allahumma salli alayya ba. Wai kamar da za a ce Allahumma salli ala ni. Kuma haka Annabi ke ba, Allahumma salli ala Muhammad yake. Haka kenan Annabi Muhammad yana salati ga Annabi Muhammad. To ina Annabi Muhammad? Ta wato ta hayyar jalalu Rasulullah hayyar fikiriya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon imani. Ya to yana jin ɗari, yana cewa da sai da aka ne zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, zammiluni. To da yake tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah sai manzon Allah, ba wanda ya san hakikanin manzon Allah sai dai Allah. Yanzu da ya ce ya yi wani muzammil, sai zama da kai ka ce tsokana Allah yake manzon Allah ko kirari ko wata zole zole, wato na me shi da me shi kenan. Tun da ya ce zammiluni, sai ce to kai daga karo ɗaya kuma ka gudo gida, kai daga karo ɗaya ka toka ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake cewa Allah. Yanzu da wannan sunan aka kirawo shi, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Kaga hatta cewar lulluɓe shi din, to sai da aka saukar da aya ta lullubewa dan kar a manta da abin da ya faɗa, sai aka maimaita wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan lokuta yana tafiya, sai ga malaika Jibrilu a sama tsakanin gajimare. Sai ya koma gurin sai da kare yana dasiruni, dasiruni, kuɗin da ne ni kawai ya zama ba lallabe ba, kuɗin da ne ni, kuɗin da ne ni. Da Allah yana cewa ya yi wal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Haka dai har Allah ya ce wala tamnun tastaksir, kada kai kyauta da ka kara ma shi. Annabi baya biki, Annabi baya ajo, Annabi baya baka gudunmawa dan ka in bikin sa ya zo ka kara masa. Annabi baya haka, shi kadai aka hana wa haka. Amma mu ma iya yi, mu ba wani abu kaza idan wani mas'ala ta taso ta aure ko wani abu, saboda a nan gaba shi ma wani abu ya zo mai karo karo ya taimaka. Amma shi Annabi baya wani. Har malaman fiqh, mun kawo wata ka'ida da malaman fiqh suka ajiye cewa da mutumin karkara zai zo daga kungurmin ƙauye ya riko zakarinsa, ya ƙi ci ya ƙi sha, ya kiwata zakaru kamar guda biyar, yana da wani hamshakin ɗan uwa alhaji a Abuja ko a birnin Kano, sai ya zo da zakarin nan guda biyar, shi mutumin karkara ya kawo wa alhaji. Alhajin nan muluniya ne ko muluniya ne.
Mutumin karkara an cinye masa zakaru, ya kwana 2, kwana 3 zai koma gida. Sai shi alhajin, shi ne mutumin nan na karkara, ya ce, "Alhaji, zan tafi." Ya ce, "To, ka kai da gida, ka kai da inna, ka kai da baba." Ya sake ce, "Alhaji, tafiya zan yi." Shi da abin da ya kawo, in an cinye zakaransa guda biyar, in zai tafi a bashi kamar wata yar 500,000 ko miliyan 1 da turaman atamfa da bandiran yadi da na shadda da yan kwanan shinkafa da gare wani manja da sauransu. Ya dinga zaka kuma alhaji bai yana da kuɗin ba. Ya ce, "Alhaji, na gama kwanan da zan yi." Ce, "A to, a gaida su inna, a ce ina gaida su, a gaida kanan babata." To shari'a ta ce ya halatta in mutumin nan ya ga za a yi masa baba dole ya ce, "To billahi da sai ka biya ni zakaruna." Ba kira ba abin da zai ci kawai. Malaman fiqh sun tabbatar da wannan. Ya tada rigima ya ce, "Wallahi tun da kana da abin sallama, wallahi tallahi sai ka biya ni zakaruna." Ya tada rigima. To irin wannan kyautar annabi baya yi, amma kai talaka in ka yi irin wannan ba kai laifi ba a shari'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, suratul Mudassir ta nuna wa manzon Allah wannan, wala tamnun tastaksir, kada kai baiwa dan ka nemi ƙari. To manzon Allah kenan. To daga nan ita sai da Khadija, kaga ai ta kwantar da hankalin manzon Allah, tana Allah ba zai kunyata ka ba, domin kana sadar da zumunta, kana da gaskiya, kana da amana, kana da kyauta, kana abubuwa ta ganin sa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin waɗannan makarimul akhlaqi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tafi da manzon Allah gurin wani mutum da ake kiransa Waraqatu bin Nawfal, dan uwan babanta ne. Ya tambayi manzon Allah, yaya baccinka, yaya tashinka, me kake gani? Duk annabi ya gaya masa. Yake to wannan shi ake kira namusu ne wanda yake zuwa gurin Annabi Musa, shine mala'ika Jibril. To haka dai farkon lamarin Alqur'ani ya zo, kuma Alqur'ani mu'jiza ce. Annabi yana da mu'jizozi da yawa kamar tsagewar wata da Alqur'ani ya tabbatar da ita. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar wa yaraw ayatan yuridu wa yaqulu. Akwai mu'jiza wadda Alqur'ani ya tabbatar da ita kamar Isra'i, wato da Mi'raji. Shi Isra'i sura ce guda, ana kiran sura suratul Isra'i ko suratul Bani Isra'il. Allah ya ce, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan sura Isra'i kadai, in ba wata mu'jiza sai Isra'i da Mi'raji ta isa mu'jiza. To amma mu'jizar manzon Allah la tu'addu wa la tuhsa. Yace tsarki ya tabbata, saboda kamar yadda Shehu Islam ke cewa, wa ma waladar rahmanu wa ubaydu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Allah lam yalid wa lam yulad. Allah bai haihu ba, manzon Allah bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Shi yasa idan ka ce manzon Allah bawan Allah ne, shugaban halittar Allah, to danganta manzon Allah duk daraja ba ka kai komai ba. Manzon Allah Allah, kaka ce manzon Allah dan Allah, bawan Allah ne. Sai asra bi abdi, ya yi Isra'i da bawansa, kuma da jikin manzon Allah aka yi Isra'i, da jikinsa da ruhinsa. Wasu na cewa an yi Isra'i da manzon Allah ne da Miraji, wato da ruhinsa ba da jikinsa ba. Amma maganar gaskiya, ba a kiran mutum abdu sai abin da ya haɗa jasad da ruhu. To manzon Allah da jikinsa da ruhinsa aka yi Isra'i tafiyar dare. Suratul Najm sai take gaya mana, thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Ba ala ma ra'a ba, ala ma yara. Fi'ilin mustamirri ne, mudari ne. A mi'rajin Annabi Muhammad ya ga Allah. Annabi Muhammad ya ga Allah kiri da mu. Domin ita sai da Aisha a ruwayarta ta ce annabi bai ga Allah ba. Duk wanda ya ce annabi ya ga Allah, to wanda ya faɗi wannan magana ya shara ta. Amma fa ba ta ce annabi ne ya ce da ita bai ga Allah. Kuma ma malaman musalahu ma suka ce, to ai ta sai da Aisha lokacin ma da aka Isra'i da Mi'raji ai ba tare da ita ba. Ita dai suratul Isra'i makiyya. Ita ko sai da Aisha da mun faɗi cewa a Madina aka tare da ita tana ai shekara 9, kuma shekara ta 9 a hannun manzon Allah, mun yi magana da a Madina aka tare da ita.
Daren Isra'i da hadisi, wani hadisi ke cewa ta ce tana tare da manzon Allah. To wani hadisi malamai suka ce shi saboda ba a tare da ita. Saboda haka shi manzo Allah da ya ce a karɓi rabin ilimi a gurin Sayyida Khadija, inda ya Sayyida Aisha, inda Hadiyar Humaira. To idan aka laluba ba a samu rabin ba, to sai a nemi wasu. Akwai saifurul umma, shine Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ake cewa yaya annabi ya ga Allah? Yace ra'ahu. Annabi Muhammad ya ga Allah, ya ga Allah, shine ra'ahu ra'ahu. Wala mu Sheikh Ibrahim Yes anan yake cewa ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Ruwayar Abdullahi dan Abbas yake magana anan. Manzon Allah ya ga Allah. Kisa nan masu rikici na addini, wato idan ka kalle su wani lokaci mu tsakaninmu da su, wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Da yawa akwai matsalolin gasar sun rana fitowa, amma wani saboda dole basira sai ya ɗauki shirme ya tafi. To tsakaninmu da shi, ba zan faɗo wata kabila ba, amma an ce an kashe wani mai mota ne, yana da sabuwar mota, sabuwar taya, da irin wannan tsiko-tsiko a jikin sabuwar taya, ka sani. Sai aka buge wa wani mutum dabbarsa, sai aka tsaya ana tunanin za a bashi diya. Sai ya rako, ya rako, ya rako, sai ya tsinke wannan tsiko na jikin sabuwar taya, sai ya fita a guje ana kaza ta ku ƙyale shi, na shi wai a ƙyale mai mota, ya riga ya cuci mai mota. To wato waɗanda ba su daidai ba ruwa alaga wata ba. Eh, ya cushe shi ce yau a kaga. To saboda haka irin waɗanda ana ta magana akan lamarin matsayin manzon Allah, annabi Muhammad ya ga Allah. To akwai gaibu da ta wuce rabu ne? Ba gaibu da ta wuce rabu. Idan gaibu da ta yi iktisasi da Allah, to sauran gaibobi Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. To Isra'i da Mi'raji mu'jizozi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin mu'jizar manzon Allah ba za ka manta da kututturen dabino ba, wanda kututturen dabinon nan Imam Shafi'i idan ya karanta hadisin kututturen dabino shi kuka yake. Imam Shafi'i ya ce itace itace ya san darajar annabi yana kuka. Yaya kai ɗan adam wanda aka kawo manzon Allah da siffa irin ta mutane, Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaqut bayna al hajar, Muhammadun basharun wa laysa kal bashar, sirrul haqiqi wa rabbi ta hasammahu. Kututturan dabino, wannan hadisi na kututturan dabino, hadisin ya kai matsayin mutawatirin hadisi. In an ce hadisi mutawatiri, wanda sahabbai 10 suka rawaice, suka ce a gaban su aka yi, sun ji sun gani. To kututturan dabino ɗin nan wanda annabi yake hawa kansa yake huɗuba, aka yi wa annabi mimbari, Maimunun Najjar ya kirkiro ya kera wa annabi mimbari, annabi ya hau kan mimbari, kututturan dabino ya dinga birari. Annabi ya zo ya ce, to ya aka yi, ina sa ka kututturan dabino, me ya faru? Ya ce, ya Rasulullah, ina jin dumin ka ya Rasulullah, yanzu an zo an mun kishiya. Sai annabi ce, to amma addu'a mana, ka je aka zama bishiya yanzu ko kuma a kai ka gidana a aljanna, wanne ka zaɓa? Aka bai wa kututturan dabino, wato ɗaiɗu ga hankalin kututturan dabino ya ga cewa idan an mai da shi itacen dabino a duniya, annabi zai tafi, kuma nan gaba ba zai zama na ita. Ya Rasulullah, na zaɓa kai ne can gidanka na aljanna. Yana da wayo, billahi azim, kututturan dabino yana da wayo. Ya ce ya zaɓi je gidan annabi, yanzu yana gidan annabi wannan kututturan dabino. Ko manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam, annabi mai kyauta ne, annabi sallallahu alaihi wasallama mai haƙuri ne, annabi mai afuwa ne. Mutanen Makka duk sun masa abin da za su masa, kamar yadda muka wani baiti da Shehu da yake cewa qalahu wa azu, sun ki annabi, sun cutar da annabi, falam yazal, annabi ya wuce ba bi rizqin wali ne, mai tausan hali, mai tausasawa, mai ma rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi law faddu min hawlik. Manzo Allah mai haƙuri ne. Lokacin da ya ci Makka da yaƙi, yau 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 Makka, ranar buɗe Makka, an kama Larabawa wanda suka cutar da manzon Allah, suka cutar da sahabbai. Annabi ce, ma zanantum anni fa'ilun bikum, yanzu kayi kun zo hannu, yaya kuna da kuke tsammani zan rama? Suka ce, alqurba alqurba rasulullah.
Alqurba alqurba ya Rasulullah, kai babba ne dan babba, ba ka saka mummuna da mummuna, kana yin abuwa, kana rabu da yace iza ku antum talaka. Shine wato halman almahi tawafa bi baitihi bi Makkah yawm al-fath wa duhai. Annabi mai abuwa ne, Allah ya sa mu kai abuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yan uwa, haka dai zamu dan ci birki cikin wannan lamari na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka haɗa wannan majalisi na maulidin annabi da sauka ɗin, Allah ya saka ku da alheri. Malaman wannan makaranta da asalin mai makaranta da masu gidan, Allah ya da musu rahama. Waɗanda aka rasa, wanda suke rai, Allah ya ƙara mana albarka da mu da su. Wannan unguwa ta Bacirawa, kwanan Madugu a cikin ƙaramin kuma Ungogo, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka a wannan jiha ta mu ta Kano da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Zaɓuɓɓuka da suke cikin karawa, musamman shekarar da za mu shiga nan da 'yan awa ɗaya zuwa kaɗan haka za mu shiga baɗi. Yanzu saura 'yan awoyi mu shiga baɗi ko? Eh, mu shiga baɗi saura 'yan awoyi, saura mintoci, saura minti 58 ko sai mu shiga baɗi. Saboda haka wannan shekara, kamar da muka faɗa, Allah ya sada mu da alkhairinta, alfarmar sayyidina Rasulullahi.